Jama'a, barkanmu da sake saduwa a nan dandalin 'yar karkara da ke zauren Sawabiya. Sunana Lilian Madaki Diyal. Yau ina so ne mu duba batun yanayin dogayen alkawaran da 'yan siyasa ke mana. Ina so mu takaita shi akan batun wata hanya da ake cewa da ita Fanyan Wamba Road. Hanyar nan, wato hanya da ya ɗauko daga Fanyan a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau ne ya nufa zuwa Wamba, wato ƙaramar hukumar Wamba da ke jihar Nasarawa. Wannan alkawari dai an faro mana ita tun daga 1999. An fara dai za a gyara hanya, ba a gyara ba. An dai alkawarto mana cewa za a yi, aka yi ƙoƙari aka tsaya a wani gun, wani ya zo ya ce a'a, shi ma wai in ya taso wai zai ƙarasa. Kowa dai in ya zo sai ya alkawari da wannan hanya. Ita ake kan batunta sun sama da shekaru 20 yau. Ɗa da aka haife shi daga wancan shekarar, tun da ya fara yanzu dai shekarunsa sama da 20, ya riga ya gama firamare, ya yi sakandare, ya tafi jami'a, ya gama, wasu suna aiki yanzu ma har sun yi aure. To mu wane irin ɗa ne zance ne ta kasa haifan ɗa mai ido har yau? Kowane zuwa 'yan siyasa sai sun zo sun gaya mana wannan hanya Fanyan Wamba Road za a gyara muku. A'a, wannan da ya zo bai iya ba, ni yanzu na zo ne in gaya muku na iya. Alkawarai, alkawarai, wani irin alkawarai ne hakan nan bai karewa kuma akan batu ɗaya? Ya isa haka, ya isa. Kar kowa ya sake zuwa neman zaɓe yana mana ƙarya da hanya da ya ɗauko daga Fanyan zuwa Wamba. Wannan in ya zo sai ya ɓata sunan wannan, ya ce wannan ne waye waye. Ɗayan ya zo shi ma ya ɓata sunan wancan, ɗayan ya zo. To ina nakan? Kawo naka da yake kai ka zo ka gaya mana. A'a, a'a, ya isa. Kar kowa ya sake wannan batu. Yauwa, iyayenmu dai yanzu ina kira ne zuwa iyayenmu. A wannan zone ɗin Allah ya albarkace mu da mutane da dama. Muna da mutane da suka riƙe makamin siyasa da dama, wadda suke da yanayin inda za su yi su kai kukanmu kuma za a ji mu. Don Allah ku yi ƙoƙari ku kinsa kanku, ku nufi Abuja, ku tafi, kun san guraren da ya kamata a taɓa. Duk botura da ya kamata a taɓa a cimma burin wannan zancen duk kun sani. Ko samun shugaban ƙasar ne, ai shugaban ƙasar Najeriya ne, za ku iya samun sa ku kawo mana wannan buƙata ga a gane zancen nan. Saboda haka ni roƙona kenan yau. Yawwa, na gode, na gode da saurarana da kuka yi, na kuma gode da yanda yanayin inda kuke jinjina min, yana ƙara min ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, yana kuma bani goyon baya. Ina ci gaba da sako muku bayanai akan ababen da suke ci mana tuwo a ƙwarya.